Yana da mahimmanci. Ko da ran dabba ne, Sheikh Ibrahim Yahaya Masussuka bai yadda da a taɓa wannan rai ɗin ba in ba tare da bin ka'ida ba. Ya nuna cewa da wannan muke so mu faɗa ma duniya cewa addinin Musulunci ba addinin tashin hankali ba ne, addinin Kiristanci ba addinin tashin hankali ba ne. Amma a cikin kowane addini akwai mutanen banza. Duk mutumin da muka ji yana wani koyarwa, ko a masallaci ne ko a coci ne, yana maganan a ɗauki ran wani ko a yi wani abu, wannan ba musulmi ba ne. In kuna son ku ga gaskiya Musulunci, ku gane menene Musulunci ya koyar, in baka iya karanta Qur'ani ba, kusu ka bi ka saurari Sheikh Masussuka. In ka saurara Sheikh Masussuka, ka gane cewa addinin Musulunci shi ba addinin ta'adda ba. Kusu ka yi hankuri, wani mu ba mu taba mun karanta Qur'ani ba, kuma mun ji ana koyarwa. Na gani a video. In conclusion, let me end by saying that a imam musulmi na wa'azi ya ce wai ana tafiya an samu wani wanda ya ba gemu, kuma ana jin yunwa, za a yanka wanda ba gemu, za a bi a ci. To wannan zai ba mu tsoro ai. Amma Masussuka ya ce wannan ba Musulunci ba, karya ne an yi. Musulmi baya yanka mutum, musulmi baya yanka Christian, musulmi baya cin nama mutum, Christian baya yanka mutum, Christian baya cin nama mutum. We are all one human. We are all have creator and we live in peace. We want to appreciate Sheikh Ibrahim Masussuka da ya bi ya zo. Sir, the Christians appreciate your message because we live in peace. Inda mun je, ka ga mutanen da sun rasa iyayensu, sun rasa kannansu, sun rasa yaransu domin teaching na karya da malamai suna yi, domin teaching na karya wasu sun rasa gidajensu. Mun gode ma Allah da kai ka bi ka zo, domin komai yanzu is being normalized. Thank you very much for appreciating Jesus.
To, with this, I want ina da gwabruwa, gwabraye guda huɗu wanda da kyar suke samu su ci. In akwai abin da za a yi a taimake su, za mu gode. So mutum ɗin nan ya zo ɗin da na gani a kanka da kuma yadda ka yi kalma da mu ‘ya'yanka, na ce za mu yi duk hanyar da za. This shine asalin babban addinin da Allah yake so, shine addini da za ka ciyar da ɗan adam ta wurin kalma.
Mu mutane Pankshin da Plateau State muna da sa'a. Kwarai muna da sa'a. Sannu da zuwa, Sheikh. Da mun san zuwanka, da rawa ne kawai da za ka gan kasan suna murna, suna huda. Ga iyayena wanda muna tare da su a nan, wanda muna fata mun ji daɗi. Da son samu ku kwana har sati guda. Kwarai, ƙwarai kwa, ƙwarai kwa. Mai girma baya nan. Ko wanda tafiyan gaggawa ya ɗauke shi. Saboda haka muna sa shi a cikin addu'a. A ƙarshe duka za mu sa ku a cikin addu'a. Tafiyan da shi Sheikh zai yi da tawagansa, kada Shaitan ya gurgunta tafiyanku a cikin sunan Allah. A ƙarshe duka peace muke buƙata. Lokacin da za a yi san akwai bambanci. To so ba shi labari cewa ga abin da abin alheri ya same mu.
A ɗauka hoto da su.